Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Darasi zuwa ga Rahama Sadau da ire-irenta daga Datti Assalafiy. Fitaccen ɗan social media Datti Assalafiy ya aika da wasiƙa zuwa ga Rahama Sadau, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa darasi zuwa ga Rahama Sadau da ire-irenta. Wannan ya biyo bayan samun labarin mutuwar wata tsohuwar jarumar fina-finai a ƙasar Faransa wacce ta yi tashe a shekarun baya. Jarumar ta mutu tana da shekaru 100 da 'yan ɗoriya, kamar yadda ya bayyana a wasiƙar tasa. Darasi zuwa ga Rahama Sadau da ire-irenta, wanda ya rubuta Mustapha Zakariya. Olivia de Havilland actor ce 'yar Faransa wacce ta yi tashe a fina-finan Hollywood sama da shekaru 80 tana fim, kuma ta kasance ta ƙarshe wacce ta rage a mutanen da suka haɗa fim mai suna Gone with the Wind a shekarar 1939. Ta mutu yau tana da shekaru 104 a duniya. Kalli hotonta tana yarinya kyakkyawa kamar Rahama Sadau ta sha kyau a Instagram. Sannan kalli hotonta bayan zamani ya cin mata, ko kallonta ba mai yi da sunan sha'awa. To Rahama, kafin ke miliyoyi sun yi tun kafin ke, amma yau wasunsu ko kallonsu ba mai yi in ma suna nan, wasunsu kuma sun kwanta hagu. Allah ya raba mu da faɗuwar baƙar tasa. Bayan wallafa wannan rubutun, mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu a shafin nasa, inda waɗansu ke ganin cewa bai kamata a ce ya bayyana suna a cikin nasihar tashi ba. Kamata ya yi idan za a yi nasiha ya yi ga dukkan mutane, ba wai sai ga wasu keɓantattun mutane ba. Wannan dai ba shi ne karo na farko da Datti Assalafiy ya aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga jarumar ba, ba ita kaɗai ba har ma da sauran jaruman Kannywood da ma sauran fitattun mutane waɗanda sukan yi abubuwa waɗanda ke jawo cece-kuce a social media.